Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku. Yau za mu zanta ne dangane da abin da ya shafi ɗumaman yanayi, wato global warming kenan, kamar yadda ake gani yanzu a Nigeria. Kusan kwana 'yan kwanaki 2 zuwa 3 ko ma mu ce 4, yanayi ya canza haka na ainihin gari. Kamar yadda kuke iya gani yanzu haka, za ku ga hazo-hazo a gari, wanda yake 'yan kwanakin baya ma a Abuja, Nigeria da kuma wayansu jihohi kamar su Kaduna da makamantansu an yi ainihin ruwan sama. To amma kuma gashi kawai sai aka waye gari aka ga gaba ɗaya yanayin ya canza kamar lokacin hunturu da makamantansu. A ganin haka ya kamata ya sa muka zanta da masani, wato Malam Yusha Albani, wanda yake masani ne na kimiyya na duniya da kuma ainihin kimiyya a musulunci, domin ya yi mana fashin baki dangane da wannan. Domin mun tambayi shi Malam Yusha Albani dangane da wannan canji haka nan da ya zo bagatatan, ga kuma irin yadda ainihin shi malam yake mana bayani.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan ba abin mamaki ba ne, amma kullum su mutane, kasan idan wani abu ya zo, watakila waɗansu suna manta, waɗansu kuma ba su sani ba. To sai rinka ba su mamaki. Da dai shekaru aru-aru tun da Allah halicci duniya, yanayinta ba irin yanayin da ake ciki yanzu ba ne. Da komai clean ne. Iskan da ake shaƙa, oxygen ma, a wancan lokaci da ya fi na yanzu kyawu. To abin da yake faruwa, Allah shi ne yake tasarrafi, shi yake jujjuya abubuwan shi. Ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar samai da ƙasai, la'ayatun, akwai ayoyi. Har ma a ƙarshe yana cewa wa tasrifin riyah, da jujjuyawan iska. Kaga lokacin wani lokaci iska yana yin wani wuri, wani lokaci yana yin wani wuri. Ce la'ayatun, wannan duk ayoyi ne, liqaumin yu'min, ga mutane waɗanda suke imani. To ba wani abu ne baƙo ba, amma kuma zai iya zama baƙo saboda yadda abubuwa suke faruwa. A kasan duniya an yi ta ne kaman ba kaman ball take ba, kaman kwai take.
Siffan kwai.
Siffan kwai. Akwai North Pole and South Pole. To a North Pole ɗin nan, wato kusurwan duniya na arewa, ta arewa, wato da South Pole, kusurwan duniya Na kudu.
ta kudu.
To wannan su ne kusan suke juya duniya. Akwai magnetar with ozone layer, akwai magnetar, akwai ozone layer. Wannan su suke support, suke in duniya ta tafiya, in ta je wani zango, su suke juya ta da ƙarfin Allah. To matsalar da ake samu, akwai iska a mai zafi a North Pole, kusurwan arewacin duniya. Akwai iska mai tsananin sanyi a South Pole, kusurwan iska, wato kusurwan duniya ta kudanci kenan. To idan abubuwa suka juya yadda duniya take tafiya yadda Allah ya tsara, to idan Allah na son ya canza yanayi din, zai ɗauko iskan da take a South Pole, Na kudu.
Na kudu.
To sai ya zo, shine za ga wani lokaci ana yin ruwa bisa ga yadda Allah ya tsara. Idan kuma yana son a yi hunturu, sai ya ɗauko iskan da ke North Pole, arewacin duniya, sai ka ga ya zo zai je kudanci, domin na arewan ne yana zai tafi, sai ce zai tafi kudu, shi kuma na kudu zai ce zai zo arewa, sai su yi bracket a tsakiya. To abin da yake faruwa kenan idan iskar North Pole, in abubuwan ya juya, tunda duniyan kullum a tafiya take, ba wai tana tsaye guri ɗaya ba ne, to dole wannan za a samu wannan canjin ɗin yanayin ɗin. To kuma a bugu da ƙari akwai maganan ɗumaman yanayin da kake magana, saboda abubuwa duk sun canja. Duk da ana cewa wai da aka yi corona a masa hayaƙin masana'antu sun yi sauƙi da sauransu, ai banda hayaƙin masana'antu akwai zafi na cikin ƙasa. Akwai zafi na cikin ƙasa.
In baka manta ba, Sama'ila Mabu, wani program da muka yi da shi, shi ma ya taɓa enlighten ai a kai, in baka manta ba. To saboda haka akwai wannan zafi na cikin ƙasa, shi ma wannan yana ba da wani percent mai ƙarfi mai yawa wanda yake canja yanayin temperature na duniya. To sannan halittu wayannan na sama, sararin sammai, da kuma ainihin abin temperature, grade level na temperature na abubuwan halittar sama, su ma suna ba da nasu gudunmuwa na ɗumaman yanayi ɗin. To don haka ai kaga yanzu ma duniya sun sake, America dama lokacin da aka yi zaman Franks ita ne bata sa hannu ba ai. Obama, Trump, Obama ya sa hannu, da Trump ya zo sai ya cire hannu. Amma wannan Joe Biden, wannan sabon shugaban America, yadda ya ce za a koma wannan tsari. Yanzu ma ana shirye-shirye za a sake maganan zama a duniya akan ɗumaman yanayin ɗin. Tabbas ɗumaman yanayin ɗin yana ba da gudunmawan caccanje yanayi na abun nan na rayuwa da sauransu. Kuma abin da mutane su duba, ai Allah duk shi yake tasarrafi. Karka not your nature, karka ce nature ne, Allah ne yake juya abubuwa. Amma kuma ka san ba kowane abu ne wanda yake faruwa mara kyau ɗan adam zai ce ai Allah ne ya kaddara masa. Eh, Allah ya kaddara, ya san zai faru, amma ɗan adam shi ke creating, ya kirkiro wani abu. Zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ya ce barna ya faru a sarari da teku saboda abin da ɗan adam yake sana'antawa. That is technology. To technology is simple, but it's not simple. Sauƙi ne don abin da yake nesa zai zo maka kusa, mai wahala zai zo da sauƙi, amma kuma a ɓangare guda ba sauƙi, don yana kamar mutum ne a zuba masa guba a cikin zuma, yana shan zuma yana jin daɗi, amma a ƙarshe me zai faru?
Ciki zai
Guba kuma za ta zo ta yi aikin shi, sai ka ga in kwana ƙare an mutu. To a irin haka ne, haka ne technology sauƙi ne, amma akwai side effect nashi wanda shi kuma matsala ne ga al'umma. Don haka ake ta cewar a kiyaye, a kiyaye. Kuma ina son gaya ma wani abu, kaga shugabannin duniya da duk ƙarya suke yi.
Taya?
Ba da gaske ne suke kan maganar ɗumamar yanayi, duk ƙarya ne, ƙarya ne suke, ba da gaske suke ba.
Suna yaudaran al'umma ke.
Wala yaudara ne. Idan da gaske suke yi, ai da tuntunin ake wannan maganan sun ki. Ana cewa za a koma digital, za a koma digital nan da shekaru 2030, za a koma ma motoci masu lantarki, masu menene, hydrogen, waye, ba za a fitar da wannan carbon baga da sauransu. Ina gaya maka yanzu, kafin a ce wai an kai wannan matsayi sai an fi shekara 100 da wani.
Amma akwai ƙasashe da suka fara motoci masu Kuma a kamar Yawa.
Samfur ba? Ingila. Ingila su har da India, su Frank da sauran ƙasashen Turawa duk sun ɗauko wannan maganan.
Ko jiya jiya nan a Najeriya mun ji an ce gwamnatin jihar Sokoto ita ma an bata kyautar mota wanda aka yi ta mai amfani da lantarki.
Ai an samfur ne ai. An ce maka ba su duniya fa abin da ya dame su siyasa.
Ne za a mulki mutane kawai.
Kai ba ka ganin malaman jami'a tun yaushe suke magangana akan magana harkar ɗumamaye, a zo a hira da su gaba ɗaya sai a tattara fayil ɗin a je a zo duk a ɗaɗɗaure su, sai dai kawai ƙura ya zo ta ba a
To yanzu wannan yanayin da muka gani a musamman a Najeriya nan ma arewacin Najeriya, Kaduna, Kano da sauransu, ga hazo ko ina, ba shi da wani effect ga ɗan adam, lafiyan shi ko wani abu?
To ba za a rasa rashin samun matsala ba a ciki, amma kuma yadda abubuwan suke dole haka ne, yadda aka dama abin da aka dama gari haka za a sha shi. Dole ne abin da dai kawai ya kamata shine a dawo a duniya ta dace da gaske, ta yi da gaske. Ina so ka gane wani abu, kaga tsunami tsunami da ake yi, ka san cewar Turawa su suke kirkira wannan abun?
To.
Ai duk siyasa ne, ai dukkan magana ne harka na mulki, na harkan economics, mulkin duniya. Kana ina muka yi maganan corona? Duk siyasan duniya ne, duk harkan economics ne da abubuwan da suka shafi leadership. Yaya za a yi, waye zai beating a duniya, waye zai zama leader? A kullum fa a haka ake.
To dole za mu yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Insha Allah a lokaci na gaba za mu ɗora. Ina muna fata al'umma dai sun ji bayani daga bakin malam. To ina fata mun fa'idantu ƙwarai da bayanan da ainihin malam yayi, domin an ce ku tambayi masana akan abu in ku ba ku sani ba. To malam, mun gode ƙwarai da gaske. Muna godiya ga masu subscribing din channels ɗinmu, suna subscribing din Salinga TV, kuma suna sharing, suna commenting akan ainihin abubuwan da muke kawo. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar ke cewa kasance tare da mu a cikin wani shiri na gaban.